Wallahi ko yanzu Abba ya sauka ya biya al'ummar mutanen Kano dan suna ransa. Ko da yaushe in ya tashi zaka ga al'ummar nan ita ce a ransa. Sannan kuma tsarukan da ya zo yake yi, ai kai ma shaida ne na Madina. Da kanan haka take, da yanzu ka isa ka fito da waya ka riƙe a hannu. To ni kira zan yi ga ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gabasawa da Gezawa, Honorable Ciroma na Laraba. Akwai alƙawarurruka da ya yi lokacin da aka buga gangan neman yaƙin zaɓe ake cewa, so duk abin da ya faɗa a wannan lokacin babu abin da muka gani a ƙasa. To yanzu an wuce wannan lokacin, ya sani cewar duk abin da ya faɗa bai ba, ko abu ɗaya ne bai yi ba a alƙawaruruwan da ya yi, ya sani cewar bai isa ya dawo mana ba mu. Kuma wallahi muna nan mun shiri matasa, muna yi ƙoƙarin wayar da kai cewar siyasar jagaliyanci fa ta kau.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kana tare da Youth Movement for Effective Leadership, wato YUMFEL, daga Gabasawa, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Shamsu Ibrahim wanda aka fi sani da Lajawa, kuma mun zo daga garin Gabasawa ne, Zakirai.
Me ke tafe da kai wannan fili a yau?
To abubuwa ne da yawa. Na farko dai na zo ne don na yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya a bisa wannan irin ni'ima da ya mana ta samun a kujerar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda an yi fama wajen shari'a, muna ta sa ran daman dai tun da Allah Subhanahu wa ta'ala yana taimakon gaskiya ne, yana ɗora gaskiya akan ƙarya, kuma Allah abin da muka tsammata haka Allah Ubangiji ya mana.
To bayan wannan gwagwarmaya da ake cewa kun sha, musamman ko matasan jam'iyyar APC da ma ƙungiyar taku baki ɗaya, zuwa yanzu waɗanne saƙonni ko wane saƙo kuke da shi ga gwamnatin ko gwamna?
To saƙo dai, mai girma gwamna, kamar yadda ya ga al'ummar jihar Kano ya masoya waɗanda suke ta addu'a ba dare ba rana, especially matasa. Matasa sun yi ƙoƙari gaskiya, saboda 'yan wancan ɓarin waɗanda suke ta faman su, wanda kawai ƙoƙarin da suke yi su gani an karɓan musu mulki, kowa ya sani ba su suka yi nasara ba. Zaɓe aka yi sahihin zaɓe, wanda kuma kowa ya sani babu wanda zai haɗa waɗancan mutanen marasa daraja da kuma mutanenmu. Domin duk wanda ya san Abba Kabiru Yusuf ya san mutum ne na gari wanda al'ummar jihar Kano ce a gabansa.
Magana yake fita fa sun fi ku ƙwarin gwiwar ma samun nasarar zaɓen, amma ko Allah ya zaɓa ya ba, ganin cewar tuni kuka fara cizguna al'ummar jihar Kano a tsarin tafiyar gwamnatin ta, kun fara da rusau da sauransu.
To ai kamar yadda ka sani na Madina, idan kana maganar rusau, shi Abba dama ai abin da ya faɗa mana cewa duk wata land ta gwamnati sai ta dawo. Sannan kuma maganar da aka yi, idan kana maganar rusau, ai an gaya musu cewa duk wanda ya sa kuɗinsa a asusun gwamnati ya kawo shaida cewar kuɗinsa a asusun gwamnati ya sa, a biya masa, a biya shi. Wannan shine abin da yake faruwa. Maganar rusau ko da kake yi, dama mu babban burin mu idan Abba ya zama gwamna, ya zo duk wata ƙasa wacce ta zamanto ta gwamnati ce a dawo da talakawan, a tawo da talakawan Kano kayansu.
Amma tuni irin ƙungiyoyi naku da suka tallafa wa wannan gwamnati ana ganin an fara jan wasunsu daga cikin gwamnati, tsarika an ba da SSR da sauransu. Amma ko har yanzu ba mu ji kun fito kun ce ga abin da wannan gwamnati ta muku ba.
To albishirinka, Albishirinka, mu ai in dai ɗan Kwankwasiya ne da ka sani ba yana jiran wai gwamnati lalle sai ta zo ta kira shi ta yi masa wani abu ba.
Amma ko har yanzu shiru.
Ƙungiyoyi da kake faɗa waɗannan, mu ba wai abu muke yi cikin gaggawa ba. Ana bin kowace ƙungiya da ka sani za a zo kansa, wacce ma kake faɗa ba a zo kansu ba ko wani abu makamancin haka, kowa ya kwantar da hankalinsa. Insha Allahu irin ayyukan mai girma gwamna zai zo ga kowa.
Amma irin wannan kowa ya kwantar da hankalin nasa ba, tuni wasu sun fara zirarewa duk da kun yi nasara, ganin cewar ko sun tsaya a tsarin ba wani abu za su tsira da shi.
To duk wanda kaga ya tafi ba namu ba ne. Ai akwai waɗanda suke zuwa daman irin waɗanda marasa daraja da ake ebowa su shigo cikin mu. Duk wanda kaga a wannan lokacin ya tafi ba namu ba ne gaskiya. Amma mutanenmu masu daraja suna nan, kuma ba wanda ya ji wani ɗar, ba wanda ya ji wani abu a ransa. Kowa yana da abin da yake yi dama, muna da sana'ar da muke yi. Wasu ma yanzu duk wanda ka sani yana neman taimako, in ka kira a ƙungiyoyin da ka sani, duk wanda ka tura shi za a yi mai abin da ya kamata.
Amma to irin su matasa waɗanda suke adawa misali da tsarin naku, ba wani tsari na ganin yadda za ku wayar musu da kai su dawo ganin kun haɗe an tafi a inuwa ɗaya?
To ai adawan ma da ka ce, mu tun daga nan muke fara wayan musu da kai. Babu wata adawa tsakanin musulmi da musulmi, sai dai hamayya, kuma hamayya ta siyasa. Duk wanda ya zo a matsayinsa na musulmi dan ya ga wani tsari bai mai ba, mu dai kyautatawa ita ce aikinmu. Duk wanda ya sani muna yin iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun kyautata, kuma al'ummar jihar Kano sun sani Abba, idan ka ɗau Abba waliyin Allah ne, dan abubuwan da suka faru in ban da waliyi ne ba zai tsallake wannan abun ba. Mun sani yana tare da iyayensa lafiya, yana tare da kowa lafiya, sannan kuma al'ummar jihar Kano shi suke so kuma shi suka zaɓa.
Wannan gwagwarmaya da aka sha ga har aka yi nasara, da me kake gani Injiniya Abba Kabir Yusuf zai biya al'ummar jihar Kano da ma ku 'yan Kwankwasiyyar baki ɗaya?
Wallahi ko yanzu Abba ya sauka ya biya al'ummar mutanen Kano, dan suna ransa. Ko da yaushe in ya tashi zaka ga al'ummar nan, al'ummar nan ita ce a ransa. Sannan kuma tsarukan da ya zo yake yi, ai kai ma shaida ne na Madina. Da kanan haka take, da yanzu ka isa ka fito da waya ka riƙe a hannu, ana ta ƙwace, ana doke mutane, ana ta abubuwa. Daga zuwansa alkhairi ya bayyana a Kano. Kuma mu muna jin daɗi. Abba a yanzu aikin da ya fi na shekara 8 ɗin wannan mutumin Benjamin Netanyahu ake ce mai ko menene. To ka auna ka gani da kanka, kai za ka yi comparing. Ai ba wani abu ne a ɓoye ba, abu ne a fili.
Ana gani har yanzu fa ba wasu titika da ya zo ya ce zai share ya gyara, bayan a wancan gwamnati an ga yadda ya mamaye Kano da gadoji da kuma sabbin tituna.
Wane ne ya mamaye gada?
Gari ya yi haske ko ina ƙalƙal.
Wane ne ya mamaye Kano da gadojin?
Shi tsohon gwamnan da kuke adawa da shi.
Waye tsohon gwamna?
Gwamnan jihar Kano wanda ya mata aikin da ba ku yi ba.
Kai ma dai kana so dai kai me za a ce, zolaya ce kawai na Madina. Ni ba ɗan dirama ba ne, barantana a ce shirin fim kake ɗauka. Wannan Kano, waye ya fara yin gada a Kano ɗin har ma ya gani yayi? Duk wani abu da zaka gani ma wannan marar darajar da ya tafi, ai ɗalibinmu ne, ba abin da ya sani a siyasa. Ni na faɗa a lokacin da ake wannan fawa, na ce to ko ni ne, ko ni nake na samu kujerar gwamna, waɗannan mutanen ba su isa su yi nasara a kaina ba. Barantana waliyin Allah Sheikh Malam Abba Kabiru, shugaban malamai wanda Allah ya bashi ilimin addini da kuma na zamani. Ai ka san ba sa'ansu ba ne su, ba abin da suka sani fa, ba su da wata daraja, ba abin da suka sani.
To yanzu kana da tabbacin a irin wannan tuƙin da kuke wa gwamnatin ko kuke wa al'ummar jihar Kano haka za ku yi shekara 4 ku ƙara wata?
Insha Allah. Ai ba wanda yake ai maganar ma shekara 4 ba, mu fa ba mu da limit. Ai wannan tsarin da muka hau kai, har ni ma sai na yi gwamna in kana na Madina. Har ni ma sai na yi gwamna.
To menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
To ni kira zan yi ga ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gabasawa da Gezawa, Honorable na Ciroma na Laraba. Akwai alƙawarurruka da ya yi lokacin da aka buga gangan neman yaƙin zaɓe ake cewa, so duk abin da ya faɗa a wannan lokacin babu abin da muka gani a ƙasa. To yanzu an wuce wannan lokacin, ya sani cewar duk abin da ya faɗa bai ba, ko abu ɗaya ne bai yi ba a alƙawaruruwan da ya yi, ya sani cewar bai isa ya dawo mana ba mu. Kuma wallahi muna nan mun shiri, matasa muna yi ƙoƙarin wayar da kai cewar siyasar jagaliyanci fa ta kau. Yanzu kawai magana ake ta mu zauna da kai, me za ka yi mana, mu ji manufofinka, kuma idan ka hau sai ka yi wannan abin da ka faɗa, sannan shi ne za ka samu damar dawowa ka ci gaba da ayyukan alkhairi. Amma idan baka yi ayyukan alkhairi ba, to ba za mu yanzu kaga idan ka ɗau misalin ɗan uwansa ɗan majalisa na jiha Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu, shine bulaliyan majalisa. So duk abubuwan da yake faɗa zai yi tun da hawansa na tun kafin rantsuwa ya fara ayyukan alkhairi. So muna so ya yi koyi da ɗan uwansa ɗan majalisar jiha, ya yi ƙoƙari ya ga me ake yi buƙata wanda ya faɗa zai yi, ya zo ya fara ta kansa. Muna sauraron sa. Wannan shine saƙona na ƙarshe.